Wala quwwata illa billah. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Tambaya ita ce, idan ina da buƙata ko wata matsala, nakan tara 'yan uwa su zo gidana sai mu yi saukan Alkur'ani, kowa ya karanta abin da ya sauwaka na Alkur'ani har sai mun sauke. Shin yin haka ya halatta? Idan aka yi hatamar Alkur'ani akwai addu'a mustajaba, kamar yadda aka ruwaito daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Kuma ya kasance idan ya yi tilawarsa zai yi sauka, yana tara mutanen gidansa ya yi addu'a tare da su don su samu wannan addu'a mustajaba yayin sauka Alkur'ani. To amma ko idan aka yi haka, in aka taru kowa ya karanta wani ɓangare na Alkur'ani, kaga babu wanda ya sauka, an dai haɗu dai an karanta, za a ce gabaki ɗaya an dai karanta Alkur'anin. A mutanen da suke wajen, in aka haɗa abin da kowa ya karanta, za a ɗauki wannan a bisa sauka ko ba za a ɗauke shi a bisa sauka ba, Allahu a'lam. Amma dai a shi a haɗuwa domin a karatun, wato a musulmi su haɗu don su yi juna addu'a, wannan yana da asali, kamar yadda ya zo tsakanin Sa'ad ibn Abi Waqqas da ina jin da Mus'ab ibn Umair ne, wanda suka haɗu suka roƙi Allah, kowa yana cewa amin kafin a yi yaƙin Uhud, kuma kowa Allah ya bashi buƙatarsa. Shi ɗaya ya roƙi Allah, Allah ya haɗa shi da kafiri ƙasaitacce, ya yaƙe shi kuma ya kashe shi, ya kashe shi kafirin. A shi kuma ɗaya ya addu'a cewa Allah ya haɗa shi da kafiri jarumi, idan an yi yaƙin ya kashe shi, in ya kashe shi, wato ya kashe shi sahabin, shi musulmin. Bayan ya kashe shi kuma ya galgala jikinsa. Idan ya je ranar alkiyama Allah ya tashe shi a haka, ya ce ya aka yi maka haka? Ya ce Allah, saboda neman yardarka ne wani makiyinka ya min haka. Kuma haka Allah ya biya masa bukatarsa. To wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da sahabbai suka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ba shi hukuncin marfu'i, saboda inda ba daidai ba ne Allah zai hangar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam kan ya gyara su. Saboda haka a haɗu don a yi juna addu'a, na ganin wani na da asali. To amma cewar wannan daidai yake da saukan Alkur'ani, to wannan gaskiya zai wahala a ce wannan daidai yake da cewa an sauke Alkur'ani, a tunda ba kowa ne ya sauke din ba. Saboda haka babu tabbas din cewar wannan hadisin na Anas zai zamanto shine asali da kan cewa za a samu biyan buƙata a wannan. Amma ai ba sai an soke Alkur'ani ba ne za a ake yin tawassuli. In aka yi tawassuli da karatun Alkur'anin ma, shi ma yana daga cikin wasila. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa gare shi. Saboda haka ina ganin wannan babu laifi, har ma ya fi bisa ka je ka ce za ka ɗauki haya ka biya duk izifi ga abin da ake biya a yi maka sauka. Saboda wannan akwai maganan malamai akan cewa wannan ijara ce batila. Amma wannan kuwa, wannan wa ta'awanu alal birri wat taqwa, taimaka ma junanku akan aikin nagarta. Ina ganin wallahu ta'ala a'lam, babu laifi akan yin haka. Allah shine mafi sani. To sannan wannan ya ce Allah ya kara malam lafiya da ikhlasi, amin. Malam, ina so a yi min bayanin ma'anar hadisin da yake cewa karanta Suratul Ikhlas yana daidai da karanta 1/3 na Alkur'ani. Abin da yake nufi shine kan cewar za a ba shi ladan a 1/3 na Alkur'ani, shine ladan 1/3 na Alkur'ani. Ko da yake dai hadisin cewa yi ta'dilu tana daidai da sulusun Alkur'ani. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yayi bayanin wannan da cewa saboda Alkur'ani wato tauhidi ne da hukunce-hukunce da kissoshi. Saboda haka kaga an kasa shi kashi uku. To ita Suratul Ikhlas tauhidi ne kawai a cikinta, babu hukunci, ba kissa, sai sifofin Allah kawai. Saboda haka ta samu wannan daraja, kamar wato ta ƙunshi kashi 1 cikin 3 na abin da Alƙur'ani ya zo da shi, shine tauhidi, shine ma'anar ta'dilu thuluth alquran. A wata riwayar kuma ta nuna ladan ma shine Allah zai ba mutum ladan Wato a thuluthin Alkur'ani. Amma wannan ba yana nufin kan cewar idan mutum ya yi ta sau uku daidai yake da wanda ya karanta a Alkur'ani ba, tunda wani lada zai iya zamantowa ga yanda aka ce shine miƙdarin ladan, to amma kuma abinda aka yi kama da shi, abinda aka yi kama da shi a wajen wato martabarsa ba lallai ta dace da abin da yake daidai da abin da aka ce a wajen adadinsa ba, saboda a wajen miƙidarinsa Allah Maɗaukakin sarki zai iya bashi miƙidari wanda yake ba wai kawai adadin yawan lada ɗin ba. A kan wannan ba za a kamanta su daidai wa daida ba, tunda kuma ka'ida ta zo dole a ɗauki abubuwan gaba da suka zo. Ka'ida ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lada gwargwadon wahala ne. Kaga wahalar da mutum zai sha a karanta Alkur'ani ga baki ɗaya, ai tafi wanda yake zai yi a yin kulhuwallahu sau uku. Lokacin da zai ɗauka yana cikin zikiri, yana cikin ibada, a ya fi lokacin da zai ɗauka yayin da ya karanta kulhuwallahu sau uku, in ya ce ya karanta Alkur'ani gaba ɗaya. To sannan ya ce
Kafin ka ne suke tambaya su maganar Ƙur'anin nan, ka dawo baya ka yi musu bayani. Ana so shi yake yi nasa shi kaɗai ya yi har ya sauka ba a raba ba.
Na san abin da kake faɗa. Sannan shi dai mai wannan tambayar ya ce kawunsa an yi masa addu'a, yana so a yi makawunsa addu'a, ya Allah ya yi masa cikawa bayan motar yashi tifa ta danne shi ranar Talata da ta gabata, har ma kafafunsa sun fita daga jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahmatullahi alaihi. Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Wannan tana daga cikin nau'in shahada. Allah ba shi matsayin shahada, Allah ya ba shi matsayin shuhada. To wannan suna tsokaci wai kan cewar wannan na yin haɗuwa a karatu Alkur'ani ɗin nan wai bai dace da hadisin Anas ba. Dama na ce ai bai dace da hadisin Anas ba. Anas shi sauka yayi, shine ya sauka da kansa. Waɗannan kuwa ba sauka suka yi ba, amma an dai haɗu an karanta Alkur'ani. Saboda haka a wannan suka yi tawassuli da shi kan biyan buƙata. Ina ganin babu inkari a wannan nahiya ta haka, tunda asali an yi tawassuli da zikiri, an yi tawassuli da karatun Alkur'ani, kuma a haɗu don a yi juna addu'a ya samo asali daga ayyukan sahabbai wanda ya samu tabbata. Ni ba na ganin wannan a matsayin bida'a, wallahu ta'ala a'lam. Sai dai kamar yadda na ce, abu ne wanda yake ba abu ne wanda yake ba za ka sami kamarsa a cikin al'adar magabata ba. Magabata wannan shine abin da aka ruwaito suna yi kan cewa idan mutum ya yi sauka ya haɗa mutanen gidansa su yi addu'a, shine ya yi wannan saukar. To akwai addu'a mustajaba yayin da mutum ya yi sauka. Kaga kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne ya ce mutum ya ɗauki ya ce ma mutane su yi saukar Alƙur'ani su kai ladan ya zuwa ga iyayensa da suka rasu. Ya ce a saukar Alƙur'ani ibada ce mai kyakkyawa, kuma bayar da dukiya ga wanda suke karatun Alƙur'ani abu ne mai kyau, domin babu wanda suka cancanci a ciyar da su daga dukiya irin makaranta Alƙur'ani. Amma baya daga cikin al'adar magabata, bai san wani wanda aka ce yana haka ba ya ce ya karatun Alƙur'ani ya ce Allah ya isar da ladan ga wani. Sai dai ya karanta Alƙur'ani ya yi tawassuli da karatun kan Allah ya ji kansa ko Allah ya masa rahama ko Allah ya haska kabarinsa, amma ba a isar da ladan a gare shi ba, saboda ba a samu asali daga ayyukan magabata ba. To kaga in mutum yayi wannan, to wannan babinsa babin addu'a ne, ba babin kyautar lada ba. Kyautar lada shine bai samu asali ba. To waɗansu cikin irin waɗannan abubuwan haka zaka gansu, waɗansu ba lallai ya zamanto kan cewa idan magabata ba su yi ba to sai a yi arzinsa akan usul na shari'a. Akan usul na shari'a idan sun samu asali, wannan ko matsala ce ta ijtihadi. Idan mutum a cikin ijtihadinsa yana ganin kan cewa ya samu asali daga usul na shari'a, Sai ya ga cewa babu abin da ya hana shi, sai ya yi. Na'am. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, ni ne muna fira da mahaifiyata, sai nake ce mata ai yarinyar da zan aura kuna yanayi, domin wani sai ya ce ke kika haife ta. Malam, na faɗi wannan zance ba da wata manufa mara kyau, na faɗa kawai a cikin fira. Shin malam, na yi zihari? Don Allah a yi min bayani akan zihari. To ai baka yi auren ba ma, ya za ka yi mata zihari? Kai, wannan riga malam masallaci malam duk ɗaukin auren ne. A'a, koma da kun yi aure, koma da kun yi aure dan kace tana kama da mahaifiyarka, kana nufin kama ta fuska, wannan bai mayar da ita, bai zama to zihari ba. Abinda ake nufi da zihari, ka ce bayanta, ma'ana jikin saduwa da ita kamar saduwa da mahaifiyarka ne, kamar saduwa da mahaifiya, wannan shine, ko da wani muharrami, wannan shine zihari. Amma dan ka ce a yanayin kama, ya kama da mahaifiyarka ko ta yi kama da kanwarka ko makamancin wannan, wannan ba zihari ba ne. Saboda kwantar da hankalinka, za ka iya aurenta. Eh, mahaifi, eh, to ai dan ya gaya mata yana ganin watakila zihari ne, kuma ya kamu. Ya kamu, kar a ce yanzu shikenan ta haramta a gare shi, ba zai iya neman, ba zai iya aurenta ba. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani. Addu'a nake so a min, ina neman aikin gwamnati. To Allah ya yassare maka, Allah ya baka. Amma ba kar ka tsaya akan na gwamnati, duk inda ka samu ka yi, saboda yanzu yanda sha'anin gwamnati din ya zamanto. Wannan kuma wace dan Allah malam tambaya nake da ita, wani ne yake sanya musulunta kuma baya so ƴan uwansa da iyayensa su sani. To kuma mahaifiyarsa ta ce idan ya musulunta za ta yi masa baki. To shine ya ce idan ya musuluntar bakin zai kama shi? A in ya musulunta baki ba zai kama shi ba, ba abin da zai kama shi insha Allah. Rashin ma musuluntar ma shine za a ji masa tsoro. Shine ma za a ji masa tsoron cewar wato tarkon shedan ya kama shi. Amma in ya musulunta baki ba zai kama shi ba, saboda haka ya dogara ga Allah ya musulunta, a ƙarfafa shi kan ya musulunta, kar ya bar wani abu ya shiga tsakaninsa da karɓa addinin musulunci. Na? Baki. To ai baki abinda ake nufi da baki kambun baka yake nufi. Shi ko kambun baka abu ne wanda yake zuwa idan hasada ta haɗu da kuma alaƙa da ƙulla abokantaka da aljanu da shaidanu, shine ake samun wannan tasirin, shine kambun baka ɗin.
Malam, tambayar da na 'yan uwansa musuluncin kar ya ɓoye shi, ba zai iya ɓoye musuluncin nasa ba tare da 'yan uwansa.
Babu laifi zai iya, wai batun cewa ya ɓoye musuluncin nasa, babu laifi zai iya ɓoye musuluncinsa in yana gudun cutuwa, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, wani mutum mumini daga cikin mutanen fir'auna da yake ɓoye imaninsa. Saboda haka kaga Allah ya tabbatar da kan cewa mutum zai iya ɓoye imaninsa idan yana jin tsoron wani abu wanda yake zai cutar da shi, ko a lafiyarsa ko a dukiyarsa ko a mutuncinsa ma, zai iya ɓoyewa har sai Allah ya bashi ikon yanda yake zai bayyana, ko ya bashi damar yanda yake ba za a iya cutarsa ba. Na'am.
Wannan kuma yana cewa wai yin rawani sunna ne ko kuma al'adar Larabawa da buzaye?
Yin rauni asali al'ada ne, yana daga cikin wato abin da ake ce ma wato as-sunna aljibiliya, sunna ta ɗabi'a, kamar ɗaura zani ne da kuma mayafi, shigar da ake cikin ihrami. Wannan ita ce shigar Larabawa. Shi yasa ba za a ce yin wannan abun yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai tunda yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto yana son sa. To idan mutum ka yi shi dan san Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan kai kama da yanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shiga, to za a baka lada akan wannan san da kai na, akan wannan san da kai, wannan abin da ke cikin zuciyarka na yayin da ya kuma sannan yana daga cikin alama ta, yana daga cikin alama da ta zamanto ta malamai a waɗansu mujtama'at, a waɗansu wurare.
Duk da alamar malamai ta rinka shan bamban, kama a zamanin su Imam Malik, a alamar malamai shine a in suka yi, kun ga irin makawiya ɗin nan ko makawiyar na Larabawa, tailasan shi suke sa, sai sa makawiya sai a ɗora hula a kai, shine alamar malamai, tailasan, ba wai rawani ba. Saboda haka kowace al'umma da irin alamarta. To kuma kamar yadda ake da shi a yanzu, ana ganin malamai alamar su shine rawani. Malamai alamar su ita ce rawani, wato akwai rawani wanda yake na malamai, to yana daga cikin kamalar shiga. Yanzu kaga kamar yafa mayafi ne ko alkeba ko abaya, wanda a cikin littattafan fiqihu suke cewar mustahabbi ne iliman ya rinka sawa, so yana daga cikin kamalar shiga ta sallah. Kuma ana so ya zanto cewar liman yana da kamala saboda a girmama sallah, tunda Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjid. To duk irin wayannan abubuwa ne waɗanda suke su a ƙashin kansu ba sunna ba ne, amma idan suka haɗu da wayannan manufar, wannan nufin a cikin zuciyar mutum, sai Allah zai samu lada akan wannan. Na'am, to akwai wai barista Mujahid a addu'a, ba shi da lafiya, gobe zai tafi Cairo. Shine babban hadimin barista Ismail Ahmed. Na'am, wai na san shi barista Mujahid. To Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi dacewa da waraka a cikin wannan tafiya da zai yi. Yan uwanmu marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke kwance a asibiti da waɗanda suke mana wasiya ne musu addu'a, da wanda ma ba su yi mana wasiya ba, da wanda suke a wajen asibiti, duk muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Wannan fitina da ake so a cinna a wannan ƙasa tamu, Allah kai mana maganinta. Allah muna neman tsarinka daga sharrin fitinu wanda suka bayyana da wanda suka ɓuya. Allah kuma ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka ije mana sharrin masharranta wanda suke neman wannan al'umma tamu da sharri da mummuna. Allah ka mayar da kaidinsu da sharrinsu a kansu. Allah ka haɗa su, Allah ka hana su cimma burinsu. Allah ka sanya shirin da suke ya zamanto shiri ne akan halakar kawo kansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.